بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Da farko zan fara da taya mu murna, duk da yau muna daidai da 15 ne ga watan Zulƙada, amma tun farkon wannan watan lokaci ne na murna daban-daban. Lokacin da 1 ga wata ya dace da ranar haihuwar Saida Masuma, yar uwan Imam Rida salamullahi alaihi. Sannan kuma 11 ga wata ya zo daidai lokacin haihuwar shi Imam Rida din alaihi salam. Saboda an yi bukukuwa duk wayannan kwanaki, saboda kuma taron ku ya zo kusan daidai da lokacin maulidin Imam Rida, ana wayannan bukukuwa din, wanda mun saba a shekarun baya mukan ɗauki kwanaki ne muna yi. Ana ga wasu sun sama maganan da na yi, ina jin maulidin Imam Rida na ƙarshe kafin waƙiya, wanda ainihin na faɗin cewa akwai kuma kwanaki uku muka ɗauka mana bukukuwan, har da ma ciki akwai rana guda da aka ware kawai don mawaƙa. Mawaƙa kawai suka yi waƙi a ranar su kaɗai, kuma duk dai waƙoƙinsu dangane da Imam Rida ne alaihi salam. To wannan taro naku alhamdulillah ya zo daidai wannan lokacin, saboda haka ina taya murna dangane da haihuwan wannan bawa na Allah wanda manzon harama ya ba da labarin zuwansa, ya kira shi al'alim azil umma, shine wato ainihin malamin wannan al'umma. Lokacin Imam Rida ya zo a daidai wani lokacin da waɗansu afkar suka riƙa yaɗuwa, suka yi kuma ƙarfi, fikiran ilhadi, wato wasu sun fara cewa su ba su yadda ma akwai Allah ba, kuma wannan suna kaɓa ban ce maku hujjojin mugalada da waɗansu wasa da hankula ta yadda mutum kila a birkita shi ya ɗauka ko haka ne. Har ma sun fara fita ainihin daga sha'anin addini kan cewa kawai wani abu ne da aka ƙirƙiro. To Imam Rida ya fama da waɗannan mutane, ya yi munazara da su, ya warware duk. Sannan kuma an san munazararsa sanan ne da malaman Yahudu da malaman Nasara, wanda shi Ma'amud ya so a ƙure shi ne, su ƙure shi su nuna ƙarshen ilminsa. To amma da ya munazara da malamin Yahudu, sai malamin Yahudu ɗin ya tabbatar da cewa ba wanda ya kai shi sanin Attaura a duniya. Sannan kuma da ya munazara da malamin Nasara, shi ma ya tabbatar masa da cewa lallai ba wanda ya fi sanin Linjila a duk duniya. Duk lokacin shi malamin Nasara ɗin wanda uskuf ne a lokacin, suna da wani abu shugabansu gaba ɗaya na uskuf, ya ina jin ya ma fi ka ce mishi Papa Roma yau, don Papa Roma shi na ɓangaren Nasara ne da ake ce ma Catholic, shi ko uskuf a wannan lokacin shugaban dukkanin Nasara ɗin ne gaba ɗaya. To suka yi munazara da shi, sai shi uskuf ɗin yake cewa to ya za mu yi munazara da ni da kai, alhali kai za ka kafa mana hujja ne da Alƙur'ani wanda ban yarda da shi ba. Sai ce ai ba da Alƙur'ani zan kafa maka hujja ba, da linjilanka ne zan kafa maka hujja. Ya ce ka san linjilan Yohannes? Ya ce to ɗauko. Sai ya ɗauko shi, sai ya ce duba sifili na kaza, ba su sa ce ma kowane littafi sifil, sifil ba sifili ba, sifil yana nufin kitab da nafsu shi littafi na kaza ma'ana. To duba littafi na kaza. To sai ya buɗe, sai Imam Rida ya karanta, sai aka uskuburin na rangaji saboda wato karatun ya shige shi. To a ciki an nuna cewa a cikin wannan sifili na littafin yanzu sun jirkita linjilan, wannan linjilan yanzu kila ya ɓace, amma a wannan lokacin akwai shi. Akwai sunan manzon rahama sallallahu alaihi wa ali, aka ce za a yi manzo mai suna Muhammad zai zama yana da ɗan aminsa sunansa Ali, yana kuma da ya shi wannan manzon sunanta Fatima.
Kuma za ta auri wannan Ali ɗin, za ta haifi 'ya'ya Hassan da Hussein, duk a cikin Linjila. Sai gashi yana karantawa, sai ya ce masa, ina ganin bayar da kai da Allah, ka san an yi wani manzo mai suna Muhammad? Sai ya ce, eh, to gashi dai ana littafi da an rubuta, kuma na san Linjilanmu ne ba na ku, amma ban tabbatar da cewa ko Muhammadunku shi ne wannan Muhammad ɗin ba. Sai ce, to amma ina gama daga Allah, akwai kana da labarin wani Muhammad wanda yake da ya sunanta Fatima, mijinta ɗan aminsa, ɗan aminta sunansa Ali, kuma ta haifi 'ya'ya Hassan da Hussein? Sai shuru. Ya ce, to kana so ka tilasta mini in imani da addinin ku kenan, in shiga addinin ku? Ya ce, a ba tilasta, in ka ga dama. Ya ce, to tunda ba tilasta, gaskiya ne annabin ku ne, shi ɗin ne. Na san yanzu wannan Linjilan Yohannes ɗin ya kila yana nan a wani wuri an ɓoye, wanda ke da bayanin wannan mazo. Wannan ba misali. To haka nan yin munazara kuma da mulhidi akan Alƙur'ani, akan ijaz ɗin Alƙur'ani, har yi musu tahaddi da su zo da shigen Alƙur'ani. Suka je suka yi ta ƙoƙari suka kawo yansu abubuwa ko kuma su musanta wani abu na cikin Alƙur'ani. To har dai wannan ba magana ne mai tsawo, sun littafi ne wanda ainihin shi ma suka ainihin ya kure su akan cewa sun yarda cewa lalle Alƙur'ani zance ne na Allah ta'ala. Lokacin sa kenan. Kuma da yake kaso wani lokaci sai kaga an bar yayin abu sai a komo kansa. Akwai lokacin da ilhadi ya sake dawowa, akwai lokacin da aka yi ta yan communist suka yi ta irin wani abubuwan a jami'o'in da sauransu. Da kuma aka sami wani jika na Imam Rida alaihi salam, shine Imam Sayyid Bakir Hakim, Bakir Sadar, abuwa Sayyid Bakir Sadar, wanda shi ma ya fafata da irin masu ra'ayi irin na kwaminisanci, littafinsa Iktisaduna da irin rubuce-rubucensa, wanda shi ma ya kankare duk afkar ɗinsu. Da kun ga wanda za mu iya cewa duk wani abin da zai zo yanzu nan gaba, to lalle zai zama akwai mu da makami na maganin shi wanda ya gabata daga wajen a'imma. Da kuma muna samun irshadi na sahibar asror zaman a duk lokacin da muke harkokin mu. To na magana dangane da ya ta ko murna ne dangane da daidai wani lokaci namu, kamar bikinmu na mawaƙa ɗin nan ya zama ya daidai kuma da lokacin bikin haihuwan Imam Rida alaihi salam da yar uwansa Sayyida Masuma salamullahi alaiha, wadda take Qum. To waɗannan zakokin daji, a akwai wani littafi sunansa Usudul Gaba, sunan littafi ne, wato zakokin daji, wato ma'ana wanda ba a san su ba, ga zaki amma ba a san shi ba. To shi ya faɗi waɗansu wanda yake ganin gwaraza ne, amma jama'a ba su san su ba. Amma har yanzu limaman shari'a na gidan annabta har yanzu sun shiga ma wannan al'umma duhu. Ba ma wannan al'umma suka shiga mata duhu ba, da duk duniya baki ɗaya. Akwai wani mufakkir da baturen Ingila shekarun baya yake cewa da a ce Imam Ali yana nan da rai a yau, da duk scientist, masana ilmin science, da kawai za su cika birnin Kufa ne da abin da kira akabab, ƙubbobi, saboda lokacin Turawa suna sa malfa mai tulluwa. Lokacin da suka zo nan ma suna sa malfa mai tulluwa. Yanzu an daina, yanzu sun daina yin malfa, yanzu suna tafiya kansu ba komai. Amma da can duk kowane bature za ka gan shi ya sa malfa mai tulluwa ne. Sai ce to wa'annan tulluwoyi, wato da su za su cika masallacin Kufa, wato jama'a scientist za su je ne kawai su je a ba su bayani nan take kawai. Wato ilmummuka na yau da kullum, wani kowane irin ilimi da ake bincike kawai ana iya tambayin Amirul Mu'minin ya bayar. An ce akwai wani yayi research, yana ƙoƙarin ya gane bambanci tsakanin dabbobin ruwa da dabbobin tudu. To yana ta bincike bincike shi, sai ga Imam Amirul Mu'minin sai ce masa, ai sassauƙan abu ne, duk dabban ruwa ba ta da kunni.
Ka duba girman whale, bai da kunni, wato wannan fatan kunni za ka ga yana da ramin kunni amma ba fatan kunni ɗin. Ce to kaga ma shikenan kawai, kaga ba sai ma ka tsaya kana research ba, duba ka gani akwai kunni, to dabban tudu ne. Fatan kunni ma'ana simahul udhun, ba wai yana da ramin kunni amma bai da fatan kunni. To sai ce kaga wannan sassaƙon abu. Kuma shi Amirul Mu'minin ma a cikin abin da yake ya faɗa, ya ce ainihin da ba don kada a ce yana sihiri ba, da ya fito da wuta daga ruwa. To amma yanzu ɗan adam ya fara ganowa makamashi, ashe ruwan nan ma zai iya zama makamashi nan gaba, komai ina ma za a daina yayin sa, tun da ruwa ma zai aikin da mai ke. Ruwa ba kan sai ruwa, kasa kuma ruwa yana da ara, yana iya aiki kamar makamashi. Na ga hoton wani tsoho a Gombe ne ko wanda yake ya sami risho yana zuba ruwa, yana hurawa, yana hurawa, sai ga wuta na fitowa. Ruwa kawai ke sawa. To kaga ashe ana samun wuta daga ruwa. Wani abin alajabi ya ce kuma ga lantarki, wannan lantarki da daga ruwa ake ɗauko shi. Sai ce da lokacin ya fito da wuta lantarki za su ce mashi mai sihiri ne. To kuma an ce Amirul Mu'minin Haruna yana da wani irin nau'in ilimi wanda bai amfani da shi ba, don da in yi amfani za a ce yana sihiri ne. Shi ne ainihin yana iya duban ƙarfe ya maishe shi zinari. Da ya sai wadata, amma dai albakar baya buƙata wani ya zauna da tsibirai da kursaini, ainihin yan riguna guda biyu tsofaffi, kuma yana cin ba na mace gurasa ma, gurasa mana ai tana da bisa wacce fake-fake ne haka wanda zaka bangala da kyar, in ana balla shi yana ƙara, to irin shi ne yake ci. Wanda an ce har wani mutum zai shiga gari ya ga Amirul Mu'minin yana noma, shi bai san Amirul Mu'minin ba, sai ce masa ainihin bawan Allah yunwa nake ji, ko kana da abinci? Ce duba wancan burga mai zaka ga khubz ka ci. Ya je ya kasa balla, ya kasa ci, ya ce ai bawan Allah ni ba zan iya cin wani abincin ba. To ya ci wannan aka ce da ya ce mai je ka gari ka tambayi gidan Hassan za ka samu abinci mai taushi. To shine da ya ci abinci wajen Imam Hassan, sai ce kai kuma wayan ya ga maka gidan na ka zo gidan cin abinci? Sai ce wani mutum na gani da shiga kafin in shiga gari na kasa cin abincinsa. Sai ga Imam Hassan na koka, ya ce baba za ka abi Amirul Mu'minin abincinsa kenan. Amma ya ce kar mu kwaikwaye shi, ya ce kar wani kwaikwaye shi, ya ce dun ba za ku iya ba, kai ku dai ku tsaya ku taimake ni akan cewa kada ɗayan ku ya ci haram. Yawa ka ci abincinka mai taushi ba damuwa, amma dai halas. Amma shi sam abin wani nufin yanzu wanda yake zai iya mai da ƙarfe zinare, kaga zai wadata in yana buƙata ai ko? Wani labari ban san ko zan ba ku a wannan kar ɗauke ku na maku dogon bayani a wani abu daban. Su yan wasu sun san wani malami Shekul Baha'i ko? Shekul Baha'i yana cikin manyan malamanmu, kuma makarantarsa tana nan a Isfahan har yanzu, har da rumfan da ya zauna tana nan. Yan uwa ko ba'adin yan uwa suna karatu a wurin yanzu haka. To Shekul Baha'i fitaccen malami ne wanda aka ce shi mutum daga Jabal Amil yake. Jabal Amil shine inda Lebanon take yanzu. To kuma yana da ilimi, sai sarkin Isfahan na wancan lokacin mutum ne mai son ilimi, yakan tattara malamai a warware matsaloli. To shi kenan akan ta irin wannan taron na malamai aka taro don a warware matsaloli. To shi ne nan fa shi ya je, amma shi kuma Shehul ba a duk da iliminsa shi ɗan tsamurarre ne. Kun san ilimi ba da hikima ba a jiki yake ba. An ce wani hakim ɗan tsamurarre, wani jibgege ya gan shi ya ce mashi baka gane ba? Ya ce yi magana in ganka. Amiru ya ce almar'u muhubba'un tahta lisani, mutum ɓoye yake a ƙarƙashin harshensa, in yi magana ake gane shi. Za ka ga mutum ya cika fes, amma kuma da ya magana mako wani Allah wani aka ce wani malami ko an ce barul ulum ne, amma wasu sun ce mana Abu Hanifa ne, yana ba da karatu. To da yake ya tsufa kafansa na masa zafi. To kun san bisa adata ana zaune akan tankwashe kafa ne, amma yana tsakanin almajiransa ne sai ya miƙe kafansa haka ya don ya ji daɗi. To shi kenan sai wani mutum ya shigo da rawani ana ba da darasi, Sai ga bai san shi ba, wani malami gashi da rawani tun jimai. Sai Abu Hanifa saboda girmama shi, Abu Hanifa na ji aka ce, amma an ce mabarul ulum ne, wala alam wane ne daga cikin su. Sai ya naɗa kafansa, ya shi yana tashan zafi saboda girma ga wannan malami. To ana darasi ne hadisi, ana faɗin sallan subahi ake magana kai. Sai ce shi wannan mai rawanin ya ce ina da magana, ina da tambaya malam. Ya ce na sallan subahin nan ana yi ne kafin rana ta fito ko bayan rana ta fito? Sai shi amsan ka shine Abu Hanifa ya miƙe kafansa don ya huta. To na ɗauko muku wannan bayanin don ina son labarin sai wannan Sheikh Bahauddin, Shehul Baha'i kai. Shehul Baha'i tsamurare ne. Sai ga in ya je fada ba za a gan shi da haiba ba. Sai ya tafi kasuwa yana duba, sai je yan katifa, sai ga wani yana katifa, sai gan shi dogo kuma yana da kiba. Sai je ce masa nawa kake samun kai katifa nan kullum? Ya ce dirhami kamar kaza, ya faɗi yawansa. Sai ce to zan baka ninkin wannan 10, za ka yi man wani aiki. Ce wani aiki? Ce biyo ne. Suka je da shi a kasuwa, sai masa kayan malamai da rawani da irin wanda dai lokaci wanda malamai suke sa a lokacinsu, da irin kasuwan sukan sa wani ɗan mara da wani irin rawani da wasu duk dai sai ya masa turare, ya ce yanzu aka je gida ya wanka ya sa wa'annan kaya. Ya wanka, dama yana ya yi jibi saboda yin katifa, yanzu kuma ya wanka ya sa kayan malam, sai gashi kamar malami. Sai ce zo mu je, mun je fada zan gabatar da kai a matsayin babban malami. To duk tambayar da za a yi kar ka amsa, ka ce a tambayi almajirinka, ni zan zama almajirinka. Ya ce sai ba suka shiga, sai aka shiga fada, sai ya ce babban malami, in ji Sheikh Baha'i, ga babban malami ga daga nakin bani fitaccen malami ya shigo, jama'a ku yi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai kawai ka ce haba, duk sai aka yi salawat, sai aka waye ne duba kai guntun jime man malami kawai. Shi sarki da ya hango malami ba sai mashi ya ce zai zauna kusa da shi, sai ya zauna a kusa, ya ba shi kujera kusa da shi. Ba a san wannan malami babban malami haka, to gashi ka san ga dogo ne kuma da kiba, ga kuma rawani ga su. Sai ba iya zauna a ƙasa, sai ya ce masa, sai aka yi ta to ga mata malam, gashi dama muna matsaloli ne na ilimi muke so mu warware, ga matsala ta kaza mun kasa gane to wannan ya bari me ya abin yake. Ya ce ku tambayi almajiri na. Sai almajiri ya warware komai, sai sheka ba aiki ne sai warware, sai malam sai aka buɗe wannan wani irin kaga almajiri inda ya warware komai. Sai aka sake to ga fata malam matsala kuma ta kaza ga ta yadda, sai ce ku tambayi almajiri. A'a, sai shehul ba ya warware komai, ce a'a. Sai su tambaya ta aka kome ne don abubuwa abin mutane malamai suna ta mamakin wannan wani irin malami ne babba ka ba yaro yan dan tsamararren almajirinsa shi ke an irin wannan amsa din. To sai can shi sarkin yana da wayo, sai magana da shi a kunne, sai ce zan tambaye ka tambaya, amma kai ne za ka amsa man, kai za ka amsa man ba almajirin. So sai ce ina da fili kusa da fada, akwai wani fili mai yalwa, in na baka mai za ka yi da shi? Ya ce masana'antar katifa. Ba katifa yake, ya ce masana'antar katifa. To sai ya duka haka, sai ya tambayi Shekul Bahai, ina da fili kusa da nan fada, in na baka mai za ka yi? Ya ce zan gina madarasa ne. Sai ce kai zauna ƙasa, kai tawo ka zawo kujera, wannan ne malamin. Ya ce wannan shi ne malamin, kai ba kai ne malamin ba. To wannan kisan Shehul Baha'i da nisa ne nake son kawo muka kisan Shehul Baha'i, duk da ɗaukakan da Allah ya masa, scientist ne, ya yi wa'yansu abubuwan masu ban al'ajabi. Har yanzu in ka je Isfahan za ka ga wani gini da ya ginin ƙasa, tawa ne, za ka shiga tawan na motsi amma lafiya lau, mutane suna hawa. Ni ma na je na hau, za ka yana motsi amma ba kamar zai kare, amma lafiya lau, kuma ginin ƙasa ne, yau shekara wajen 600 duk yana lafiya lau.
To sannan kuma yi wani abu wanda ke daban al'ajabi, gidan wanka da ruwa yana da ɗumi, da'iman ruwan yana da ɗumi, yana ɗumama ruwan, ba tafasasshen ruwa ba, ruwan zafi wanda za a yi wanka da shi. To amma ba a san yadda aka yi ke wannan, aka ce da turawa suka suna ƙoƙarin su gano, sai suka ɓalla, sai suka kendir ne ke ci. Shi kenan kendir ɗin ya mutu. Har yanzu an gasa gane ya za a yi, an kasa ganewa kuma yanzu shekara wajen 100 na wajen 400 yana nan yana zafi, amma kuma suna ɓallewa ya wurgaje. To ba kisan duk nake son ba ku labari ba. Dole ne sa na tuna da Shekul ba ai na tuna da Amirul Mu'minin da ya ce yana iya maida ƙarfe zinari. Shi Shekul ba ya taɓa yin haka, ya ga wani ɗan tinka. Wani ɗan tinka tsoho a rana yana ta bugun tukunya da guduma kyam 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 kyam. Na kuna ta kallon Ammar. To shi wannan yana ta dukan tukunya kwam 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 kwam, yana ta ha, sai Shehul ba ya ji tausayinsa, yanzu wannan tsoho a rana yana buge-bugen tukunya, da zan maida masa gudumansa zinariya kaga ya huta. To yana ta bugawa haka kwam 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 kwam, kawai sai ga guduma ya koma zinari. Ya sai tsoho ya kai ya kai ya kai ya kai, ya sai an tamaki zinari kuma shi gudumansa kuma ya zawo zinari. Ya shu ya haka duba ka sai ga Shehul Baha'i yana murmushi, sai ɓata rai ce me kai? Ya ce a na halin da kake ciki ne na yanzu ka ga gudumar nan sai ka sayar sai ka huta da irin wannan. Sai ya ce to mayar man da guduma na yadda yake. Ya ce to ni bani da wannan ilimi, ina da ilimin da zan mai da ƙarfe zinare, amma bani da ilimin da zan mai da zinare ƙarfe. Sai tsohon ya wani haka ya faɗi wa'insu kalmomi, sai gudumansa ya koma ƙarfe.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wani waliyin Allah ne amma ɗan tinka. Waliyin Allah ne. Ka san wasu shi ya yarda ya zauna haka nan kawai ya sana'ansa ya nemi abincinsa da ƙarfi duk da tsufansa, amma zai iya mai da ƙarfe zinari. Wannan na kawo muku kisa ne saboda Amirul Mu'minin ya ce inda ba don kar a ce yana sihiri ba abubuwa da dama zai yanzu ilmuka da dama muna gano, ana gano sai aka Amirul Mu'minin ya yi wannan bayanin. To wannan wayannan usulul gaba, wato abubuwan da suka fa koyar da sauransu aka ɓoye abin al'ajabi. Na san wani lokaci mun yi karatun wani na karanto mana wani sharhin wani bayanin wani likita ba indi da tare da Imam Ja'far Sadiq. Sai shi yana jin shi babban likita ne, sai Imam Ja'far Sadiq ce da ni da kai wa fi sanin aikin likita? Sai ya dariya ya ce haba ni likita ne ƙwararre, kai yadda aka kwatanta kanka da ni. Sai Imam Sadiq ya mishi tambayoyi wajen guda 50 dangane da jikin mutum. Duk tambayoyin suna da tsawo, ko ni ma da nake karanta ban da nake karanta mutane ban karanta wasu duka ba don suna, amma na karanta duka. Duk tambaya ɗin kowanne sai likitan ya ce bai sani ba. Me yasa Allah ya mutane, misali me yasa Allah ta'ala ya sa maza suna da gemu mata ba su da shi? Ya ce bai sani ba. Me yasa aka yi mutum ido biyu maimakon a mishi ɗaya? Ya ce bai sani. Me yasa hanci ya zama kaza? Ya ce bai sani. Me yasa aka yi kaza a wuri kaza? Ya ce bai sani ba. Duk gaba ɗaya amsoshin daga baya duk ya bashi amsa dalili kaza ne, inda an yi kaza mutum zai zama mahaukaci, inda ba kaza aka yi mutum zai baganiya ne, ba zai tafi daidai ba, in ba kaza aka yi. Sai shuru ya ce ina ka samu wannan ilimi? Ya ce ni bai ce wannan kakana manzan Allah ne, Allah ne ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da kakan kakana, ya sanar da kakana, ya sanar da ni. Sai bai indiyan ya ce na yarda, sai imani. Waɗannan abubuwa masu ban al'ajabi, in ce duk waɗannan duk an ɓoye, an ɓoye waɗannan mutane. To yanzu alhamdulillah kamar yadda bayani ya gabata dangane da al'amuran waƙe, zan koma kan waƙe. Waƙe ya kasance wani nau'i na durub ɗin Abin miji adabin Larabawa wanda suke ji da shi sosai. Suna da zube, suna da hidba, suna da waƙe, amma sun fi ji da waƙe. Har ma kun san labarin mu'allakat wanda akan yi taro a Okaz, kasuwan Okaz, a baje kolin abubuwa daban-daban, hajoji daban-daban. To cikin hajojin hadda mawaƙa sukan zo daga sassa daban-daban su yi waƙe. To har sai a zaɓi waƙen da ya fi, har aka zaɓi fitattun waƙoƙi wanda aka kira su mu'allaka da an rataya su a jikin Ka'aba, wanda shu'arawar jahiliya an zazzaɓo daga ciki, wanda ake amfani da su don koyar da adabi. To kun ga su mutane ne da suka ɗauki waƙe muhimmin abu, muhimmin abu ne. Kuma ainihin sukan mayar wani bikin waƙe ne, ban san ko shekara nawa nawa sukan yi ba, saboda daular Saba ta kasance a Yaman, inda Yaman take yanzu, wanda ainihin kamar yadda Allah ta yi wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, yayin da suka yi butulci, Allah ya kwararo ruwan dama-daman da suke da shi, ya lalata gonakinsu, suka tarwatse duk ainihin gine-ginensu ba duk suka shi na Larabawa suka yi arewa, suka yi kabiloli daban-daban, suka ji an ce wani Gassan, Gadfan, wane duk daga Yaman suka zo. To sai suka yi riƙa wani biki a je can inda aka halaka abin nan Ad a kuɗin ainihin inda Yaman take, su yi bikin waƙoƙi na tunawa da irin abubuwan da suka faru a da. Har yanzu suna yin wannan bukukuwa, amma daji akan je ai kwanaki. To suna yi har yanzu. To kuma shi waƙe yana kama lokacin manzon Allah akan a muhimmin hanya ce ta isar da saƙo, kuma nan da nan sai su haddace, don suna da mu nan yanzu mun dogara da kullum muna ganin abu da ce mun lura dogara da ana rubutawa kamar su jaridu haka. To kuma yanzu ma gashi ana magana a ga mutum yana magana ba cikin sauƙi. Saboda haka mu yanzu mun zama muna da lalaci wajen rubutu ko hadda, saboda muna ganin dama gashi na sai ka ɗauko shi kawai, baka damu da ka da ko can nan da nan ka za ka ga waƙe yana kan mutum. Da mamaki za ka ji mutum ya rera waƙoƙi ya yi baiti 100, wani ya tashi ya mai da su daidai wa daidai. Kai daban alajibi al'amuransu, saboda su sun dogara da wannan su. To lokacin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi shi ma yana da mawaƙi. An ce wa shi amul wufud, wasu na amul wufud, lokacin da bayan fatahu Makka sai mutane su zuwa suna ta imani. To har wa'insu kabila suka zo suna ji da kansu, su ne wanda aya ta zo nan da ta magana dangane da su, wanda su kira manzon Allah ta bayan gida, suka ce kira shi da sunan shi Gatsar, wanda Allah aya la taj'alu du'a rasul ka du'a ibadukum ba'da. To ya faɗi cewa wa'annan da wa'annan suke min alladhina yunaduna min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. To su ne wa'annan mutane suka zo suka bi ta bayan gida, ba ta ƙofar gida ba, suka ce ya wane, ya fulan, sun kira sunan shi Gatsar ne, fito ka faɗa mu faɗa, mu ne gwaraza. Sai suka fito, sai manzo Allah ya ce na'am, ya fito. Sai suka ce to mu dama an san mu gwaraza ne a wajen yaki, mu kuma masu hikimomi ne, mu kuma masu muna da. Sai suka ce tashi mai huɗu ba, suna da haɗib ɗinsu, haɗib ɗinsu ya miƙe, ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya ce su ne an san su da kaza, an san su da kaza, an san su da kaza. Sai manzo Allah ya tashi mai kirarinsa, shi ma sai ya kirari, suka ce kai ya kai ya, mai kirarinsa ya fi namu, mai kirarinsa ya fi namu. Sai suka ce mawaƙinsa ya tashi, mawaƙinsa ya tashi, ya yi baituti, ya yi baituti, ya yi baituti, shi ma duk yana koɗa su. Sai a lokacin mawaƙin manzo Allah Hassan bin Thabit bayana, sai ya ce a je a kira shi. Manzo Allah ya ce a kira shi. Da aka je aka ya tambayi me suka ce, me suka faɗa a waƙen akan hanya, ya shirya masu raddin waƙen, ya zo ya rera waƙe. Suka ce kai ya kai ya kai ya, inna hadhar rajul la mu'ta, wannan mutum an ba shi komi, haɗib ɗinsu ya fi namu, mawaƙinsa ya fi namu. Sai suka musulunta. Kun ga ana faɗin wannan don amfani da makamin da za ka yi amfani shi a zamaninka. Shi manzo Allah ya amfani da wannan makamin Kamar ya kuma amfana da shi ta wajen yaɗa saƙo. Za ku ga waƙoƙin da aka yi bayan da aka yi Badar, da bayan da aka yi Uhud, da bayan da aka yi waƙoƙin Handaq da sauransu, duk za ka ga Ibn Hisham ya kawo bayan waƙoƙin da aka yi da waɗanda su wa'ancan suka yi na Makka, Qurayshawa suka yi, da raddin da aka yi musu. To kaga irin wannan da marsiya kuma ratha na tuna shahadan shahidai, ratha dangane da shahidan Uhud da Hamza Sayyidu Shahada da su, duk zaka ga ratha. To wannan shi'ir wata hanya ce babba na isar da saƙo, kulasan magana ke. Wanda kuma a tsawon zamani shi'ir ya yi tasiri sosai a adabin Larabawa, kuma shi tasiri akan adabin Hausa, don adabin Hausa ya ɗauki, shi'ir ɗin Hausa ya ɗauki komi kamman wa nau'an da komi na Larabci ne. A nan ne muka san wazani da kafiya. Amma a da can ai waƙoƙin Bahaushe na da can ba wazani ba kafiya. Na je ni gidan gwauro, gwauro ya bani tuwon dusa, ban karɓa ba, ina tsoro. Tsoron me? Tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sari koto koton gidan baraje, baraje. Kun ga wannan, to wannan ba sai na cika muku wannan. Kun ga babu wazani, ba kafiya, ko ba lura ba, kawai ana dai magana ne kawai. To amma shigowan adabin Arabiya da karatun da aka yi na addini, shi ya sanya sai Bahaushe ya feƙe waƙoƙinsa ya zama daidai da irin nizamin yadda yake Arabiya, wazan da kafiya. Yana yin sulafiya, yana hamziya, yana wani daban-daban. So kaga sai zama wannan shi ya kwakwafa adabin Hausa na waƙoƙin Hausa suka yi kyau saboda sun bi salon na Larabci ne. To kuma dai kuma duk mawaƙi yana da kyau ya zama mawaƙin Hausa ya zama ya ɗan gogu da sanin waƙen Arabiya shi ma har wala, don daga nan zai ƙaru da dabarorin yin waƙe ɗin har wala. To sannan kuma sai yanzu lokacin, kamar yadda aka ce zamani na ta cancanzawa. Yanzu lokaci ya zo kuma an sa mawaƙe busa da kiɗa. Da ba a yi. Da zube, waƙe ne kawai zube. A zuba shi kawai, ana rera shi amma ba a sa mashi kiɗa. To yanzu sai aka zo dabaran ana ɗan sa mashi ɗan kiɗa. Dama akwai makaɗa, mawaƙa da makaɗa hanyarsu daban, hanyar waƙe daban, hanyar kiɗa daban. Wa'annan a koyon adabin Hausa ana ce masu wannan, ana ce masu adabin baka. Wannan kuma tsararre ana ce masu rubutattun waƙoƙin Hausa. Wannan ko ba rubutu ba ne, ana ce masa na baka, kamar irin wanda mawaƙa masu buga ganga suke yi. Suna zuba hikima mai yawan gaske a ciki, amma shi yana daidai irin adabin baka ne. Ba a sa shi a lissafin rubutattun waƙoƙi wanda suke da nizami, wanda ake da suke da ƙafiya da wazani. To yanzu masu wazani da ƙafiya ne kuma suke sa masa ɗan bushe-bushe wanda yakan ɗan taimaka wajen ya ƙara daɗin waƙen. Da lokacin da 'yan wasu ka ɗan fara, ana ce ai yanzu an ɗan fara ɗan sa fa ɗan kiɗa. Yaya? An tambaye ni na gama ce to lokacin ya waƙen da aka fara da waƙe gane kawai ake. Sannan sai aka ɗan fara sa kiɗan, to sai ya zama da yake kuma duk yayi ana yin shi dai, in dai ya zama kiɗan irin wanda ko da ke na makaɗan Hausa ma akwai wanda su kiɗan bayi da muhimmanci. Yana ɗan tafiya ne kawai don ya daɗaɗa abin da ake faɗa. Irin kiɗa irin kamar irin su Jan Kiɗi da Na Rambaɗa da Mamman Sarkin Daushe Katsina da irin su, kun san kiɗan ɗan kaɗan ne, ɗan Allah ɗan buga shi ɗan ɓum kaɗan kaɗan, ba wai yayi kiɗa ne don dai kawai ɗan dace da waƙen da ake yi ne, amma ba wai ana yi ne kiɗan ba. Na doje wani ce wai sai Hausa tana da daɗi in ana faɗa, wani ɗan kudu yake ba, amma kiɗansu ba za ka iya rawa ba. Ce ƙyale shi, an ce maka mu rawa ya dame mu, hikiman da ake faɗa ya dame mu, ba an yi kiɗan don a yi rawa ba ne. Shi zai ji ana ta kiɗa, ana waƙa da waƙa da kiɗa, amma sai ji kiɗan ɗan kaɗan ne. Shi kuma sai ga, amma sai ga Malam Bahaushe ko yana rangaji, shi yana jin daɗin kiɗa ɗin, kamar irin na wayannan mawaƙan irin su Jan Kiɗi da Mamman Sarkin Taushe da ire-iren wanda su ɗan kaɗan ake sa kiɗan ma, Ba wani kiɗan kirki ake yi ba. To shi da can akwai wannan shi ma wanda yake kawai ana ɗan yan, to shi ma in ya zama yanzu waƙe an ɗan sa mashi ɗan kaɗan, bai koma ya zama babin da za a ce mashi musiƙa ba, wanda ainihin akwai abin da ake ce musiƙa, wanda ainihin za ka littattafan mu an haramta, ainihin ana cewa domin ala ne na lagau. Mutane suka ce wato wayannan kaɗe-kaɗen ya matsayin su a cikin shari'a? Zai ce eh, akwai kiɗa wanda yake ala ne na lagau, to lagau ne haram. An fahimta ai. Lagau abin da ake ce mashi lagau shine yasasshen magana, kamar a ce ana batsa ko wani kiɗa kamar da shi Imam Khomeini a tarihin wasu ake kamar wani kiɗa da ya keɓanci ma'abota lahau, kamar akwai kiɗan da ake a ce masa wannan kiɗan na 'yan bori ne misali, ko wannan kiɗan karuwai ne, ko wannan kiɗan 'yan daudu ne, ko wannan to in irin wannan ya keɓanta da ma'abota lahau, to tun da lahawun haramun ne, shi ma kiɗansu zai zama yawa abin da ke nufi kenan. Saboda haka duk irin nau'in kaɗe-kaɗen su in dai lahau ya shigo da lagau, lagau da lahau da lagau da lahau in suka shigo ciki su ne haramun. In su aka mai shi aka yi amfani da alal lagau da lahau, to sun sai ya koma haramun. Amma idan bai kai ga haka nan ba, yana iya zama ba laifi da shi. Musamman ma akwai bushe-bushe iri-iri. Akwai wani busa da taɓa ji ma abin muna zaman Ashura ne a birnin London. Wani ya zo da wani sarewa, ya yi kuma shiga irin na mutanen da ya busa sarewa. Sarewa ce amma daban al'ajabi, wallahi sai da muka yi kuka. Ban sai da aka yi ba, sarewa na sa kuka. Ya yi iya busa shi yadda yake yana ana ko da ke ana bayanin abin da ya faru a Karbala ne, amma da ya busa wannan busa ba busan ne kawai samu kuka. Saboda akwai wayansu aloli irin wannan waɗanda su suna zaƙulo tausayi ne, ko kuma wasu zaƙulo abin ya sa ka kuka. In aka sa shi a kamar Ashura sai ka ga ka ji shi amma kuka za ka yi, zai zaƙulo da tausayin ka ne. Sannan kuma akwai, amma akwai alan da yake kawai na yan lagau da lahau ne, wanda suke kawai da rarrako za su yi su kyalki su taba su yi hayaniya, wanda ke a gidan shaye-shaye ake irin wannan. To wannan ne ba za a yi amfani da su ba. So in yi ala ya kubanci wasu ma'abota lagau, to shi ne ba za a yi amfani da shi ba. Kun ga kuma mutanen mu da adatan suna da kiɗe-kiɗe iri-iri, suna da na noma, kiɗan noma. Idan ainihin manoma su sukan yi, sai ka ana kiɗan sai ka mutum yana kakkarwa, sai ka ga yana ta huɗa. To sai ka ga ainihin huɗan ya sai ka inda nan da nan an gama. To kaga ainihin kiɗan noma kenan, ba laifi da shi kiɗan. Akwai kuma kiɗan mayaƙa lokacin yaƙi, shi ma akan yi da shi. Akwai kuma kiɗan masu sana'o'i iri-iri, magina ne, maƙera ne, duk suna da kaɗe-kaɗensu. To za a ga cewa abubuwan da suke abin in bai haramta ba, kiɗan ma irin nasu sai ya zama bai haramta ba. In abin da ake ya haramta, to irin kiɗansa in dai nasa ne yake ɓanta da shi, shi ma sai ya zama. To saboda haka ba za a ɗauko ala na lahau a sa shi abin kirki ba. To an magana dangane da waƙan mata. Mata ma suna waƙe, ko a dacen akwai sha'irai mata, amma suna karanta waƙen ne, ba suna rerawa ba ne. Wato ba su karya murya ba. Mace za ta iya yin shi'ir, an gane, amma kamar karantawa take, ba rerawa ba. Sannan ita kaɗai wato ta zauna ta tsaya, kamar ce ta zo ta yi baitocin waƙenta, amma ba rerawa ba, sai ta karanta. Ko da shi karanta zai zama nau'in karatu ne, karatu ake, amma ba zai sa ko kai rangaji domin abin, amma za ka yi appreciate ɗin kalmomin. To in kuma waƙe ne wanda za su rera, shi ne aka ce idan duk cikansu ne, muryoyi ne, ba muryar mutum ɗaya ba, muryoyi ne na mata da yawa, ba laifi da shi. Saboda haka in za su yi waƙen, ba laifi su yi gaba ɗaya, ko kuma ana waƙe su yi amshi. Don akan yi waƙe su yi amshi. Amma wani lokaci ma an ce man malamin su ba gadon ƙaya ma waƙensa ma ta cije masa ma sistoci suka ƙarasa masa baiti. Saboda ainihin su sun saba nan da nan kai ga suna haddace waƙoƙin nan da nan cikin sauƙi. To ainihin Ba laifi idan amshin su su kaɗai ne ko amshin su da maza ne da mata. To wani mai kace yanzu ana samun waɗansu ci gaba za mu ce masa na ainihin wa'yansu ba'adin mutane da suka tasirantu da waƙoƙin 'yan uwa wanda suka fara gano misali Ahlul Bait, kamar shi Malam Bashir Ɗandago da ya yi waƙan Sayyida Fatima wanda ta shahara sosai. Akwai wani labari da Malam Ture ya gama, ina jin kila shi Malam Bashir zai fi sani. Ya ce ainihin lokacin da ya wannan waƙen akwai wani mutum, wani malami, ya ce masa me yasa ya wannan waƙen, wai nan gaba zai zagi wane da wane ne. Ya ce to ai shi yar manzo Allah ya mawaƙa. Ya ce to lalle ka daina saboda ƙarshen ta za a zo a zagi wane da wane. Ya ce amma shi ba zagin wane ba, shi ya yi waƙen yar manzan Allah ne. To dai ake ce ana ce mashi lalle dai a daina kawai ƙarshen ta. Wato kaga sun ga inda aka nufa kenan, za a shiga gonan iyalan annabi. To shi shiga gonan iyalan annabi ne suke ce mazagin wane da wane. Wato ma'ana su suna so karkaje inda iyalan annabi suke, ka zauna inda su suka aje ka. In ka je inda iyalan annabi ke, to shi zai ce ka zagi wa'ancan kenan. To ina zagi ya taso? An ce wa'annan manzo Allah ya fifita su, ya ga mana su ne daidai da alkur'ani suke, ya gwama ya tsunsa sababa ta yi, ba zan gwama nawa ba. Kun san yatsun nan da ake ce masa sababa ko manuniya, ya haɗa na hagu da na dama ya gwama nasa, ya ce kamar haka suke alkur'ani da iyalan gidana, in ji manzo Allah ya ce ba kamar haka ba, ya gwama sababa da wusɗa. In kun san sababa da wusɗa, ɗaya ɗaya tafi ɗaya ko wusɗa tafi sababa. To ya ce to ba kamar haka ba ya gwama sababa da wusɗa ba, a'a kamar haka ya gwama sababa ta yi guda biyu, ce kunnin doki suke kenan da alkur'ani, idul qur'an ya duru na bil qur'ani haythu dar walan yatarqa hatta yarda alayhi al. Wannan duk kuma littattafan, duk littattafai sun kawo wani ruwaya, duk sun kawo shi, sun kawo. To amma sai aka zo aka manta da waɗannan mutane, sai ana neman alkur'ani da bayanin shi a wajen waɗansu, amma ban da su. Aka tambayi kowa ban da su, fasalu ahlul zikr in kuntum la ta'lamun. Aka tambayi kowa ban da ahlul zikr. Da an zo wajen su ko gonan da za a samu ba kaɗan ba ne, ilimin ba kaɗan ba ne. An ce rubutun da Amirul Mu'minin ya rubuta ma Malik al-Ashtar da ya naɗa shi wa gwamnan Misra, dabarun mulki, wanda har yanzu ana kwas sosai akai, akan sa abin nan 'yan siyasa a yi masu kwas akai don su fahimci yadda ya makaman mulki. Har ma wayansu ƙasashe suna turawa a je su ma masu wannan kwas. To dabarorin mulki ne aka ce lokacin da shi Mu'awiya ya aika aka kashe Malikul Ashtar a hanya, sai suka ɗauko wannan rubutun. To sai ɗaya na karantawa, sai Marwan bin Hakam ce yanzu rubutun Ali ne kake karanta? Ai mana abin kunya ne. Sai ce kai canka, dabaru ne na mulki wanda ba za a samu ba sai ana. Ya ce amma dai zai zama abin kunya kana karanta rubutun Ali. Sai ce bar kawai za mu ce mun gano ne a taskar Muhammadu bin Abubakar, Abubakar ne rubuta ya ba ɗansa. To alhali shi Muhammad bin Abubakar yana yaro ƙarami ya je wajen Amirul Muminin, ya girma a hannun Ali ne, bai san babansa ba, Ali ya sani ba a matsayin uba. Ali ya girme, Ali ya raine shi, har ma lokacin da aka kashe shi sai da Amirul Muminin ya kuka sosai rurus, yadda uba ke kukan ɗa. Ya ce shi ɗana ne daga wajen Abubakar, duk da Abubakar ne babansa amma ɗan Ali ne, rainon Ali ne. To wai sai za su ce wai daga nan ne aka samu, wai ba to a kauce a ce ba daga wajen Ali ba ne. Saboda an samu wannan rubutun a Misra a taska, an same shi a hannun su, amma kuma abin da bai sani ba, to 'ya'yan Ali kuma suna da shi, sai ya zama wannan rubutun na 'ya'yan Ali yana nan. To irin waɗannan dabarorin ilimin da ake ganin cewa wai sai a batar a ce kar daga wajen su, kar a ce daga wajen su ne ba. To in aka sami sahihin wajen su shine abin. To yanzu alhamdulillah mutane sun fara gano, alhamdulillah gano iyalan gidan annabi da abin da suka koyar. Ba na'am, ba ban jerin ka ce kana son su ba, Akwai bukatan ka san su, ka san ilimin da suka koya, ka kuma ɗabi'antu da ilimin da suka koya, su shirya ka shirya da shiryarsu. Wannan kuma zai ba sai ka san su, ka san abin da suka koya. To abin da suka koyar ne ake nema a kar a sani, sai aka dabaibaye mu da sunan naki na sunan naki da ake kyamamawa, a ce shi a shi a shi a shi, sai aka mai shi kamar wani mummunan abu ne, alhali kuma kalmar ma ba mummunan abu ba ne, yana nufin magoya baya, shi'atu Ahlul Baiti. To sai mene? Annabi kan ba misali inda Allah ta'ala yake ba labarin Annabi Musa da ya fito ya ga mutane biyu, ɗaya yana ƙoƙari ya ɗora mawar kaya, ya ce hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. To kaga imma anta shi'atu Ahlul Bait wa imma anta adu Ahlul Bait. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, anta min aduwi man, anta min shi'ati man. Sai mu ce maka to wannan kalma me na kyamama kalman, an kyamama shi, aka mai an mishe shi kaman abin da za a ce za a zagi mutum ne da shi, a wurgi mutum da shi, kaman wurgi mutum za a yi da shi, ai rabu da shi, ai shi ne, sai a ce shi kenan mata da shi. To wannan abin ya fara kawwa, al'umma sun fara fahimta, wannan ya fara kawwa. Son iyalan annabi yana tare da musamman mutasawwifa, duk mutasawwifa suna son Ahlul Baiti, kuma kowannen sai ya tinƙaho da cewa babban waliyin da yake bi daga gidan annabta ya fito. To na san har ma masu suka suna cewa to dubi, ai duk kaga ma irin mutasawwifa ɗin nan duk kaga sai kowannen su sai ce yana bin Ali ne, kaga wannan yana nufin Ali ma ashe fanɗararre ne. Wato su a wurin su da yake suna ganin mutasawwifa a wurin su fanɗararru ne, sai suka jingina ma Ali fanɗara ɗin. To shiriya ne da aka samu daga wajensa, wasu ɓoyayyun ilimi da aka keɓance waɗansu. Da na ji ma wannan cewa ba wani ɓoyayyen ilimi, ba wani ɓoyayyen ilimi. Haba, kuma wani Dakta ne. Zan ce masa misali, zan baka misali, da a ce kai Dakta ne na fiɗa a ciro jariri daga cikin uwa, kai ka gynecologist, kai ka ƙware akan wannan, kana fiɗa ka ciro jariri. To muƙaddara yadda suke karatunsu, sai wani ya zo tsakanin magariba da isha, sai ya ɗauko littafin yadda ake fiɗa a fito da jariri, sai ya karanta, ya karanta. Mutane suna zaune, sun zo sallah tsakanin magariba da isha, kun ji yadda ake sawa, sai a feɗe kaza, sai a ciro jariri kaza. Bayan tsakanin magariba da isha a gama, wani ya koma gida, matarsa tana naƙuda, ya ɗauko almakashi. Ko gaya man mai zai yi? Kisan kai, zai kashe rai biyu. Kaga ilimi ne da ba don kowa ba. Shi wannan ilimin a fiɗa a fito jariri ana yin sa ne musamman, ƙwarewa ake akai. Ba ilimin da zaka zo ne tsakanin magariba da isha ka karanta mutane a masallaci ba. Don haka littafin mutasawwifa ba karatun magariba da isha ba ne. Za ka je ne ka tankwashe ƙafa a gaban shehi ya yi maka tarbiyya, sannan za ka gane. Amma ka zo tsakanin dogon gani, za mu ga muku batattu ne da la ilaha illallah, duk sun kafirta. To shi kenan haka kuma abin kaga akwai ɓoyen ilimi. Wannan ilimin da kaga in muka ce man ha ilimin fiɗa ɓoye ne, sai mun ce maka eh, amma ga wanda bai san shi ba. Ba mene ma'anan gaibu? Abin da ya ɓoye ɓoye mawa ne wanda bai sani ba, wanda ya san shi ya tashi a gaibu a wurinsa. In ka ce wasu kan ce an ce annabi ya san gaibu, muka ce a'a, ai gaibu wanda Allah in aka ce an ka ce ma Allah alimul gaibu ma kamar ma baka binci me ya gaibu ba ne. Shi ba abin da ya ɓoye gare shi, yana magana da mutane ya ce shi ya san gaibu, saboda shi ba abin da ya ɓoye gare. Me ya gaibu? Abin da ya ɓoye. Akwai abin da ya ɓoye ma Allah ne? La yakhfa alaihi, la yakhfa min shay. Ba wani abin da ya ɓoye masa. La yakhfa anhu shay. Ba abin da ya ɓoye ma Allah, saboda haka shi ba gaibu a wurinsa. To.
To amma idan ya sanar da mutum wani alimul gaibi la yuthir ala ghaibihi ada illa man irtada min rasul. To in ya ga man irtada min rasul, wanda kowa ya san manzon nan irtada wurra, to idan ya gaya masa ya sani, to yanzu ya san wannan gaibin ko bai sani ba? Yawwa. To amma shi masanin gaibi ne da karan kansa, shi mu'allam ne, an sanar da shi ne. Saboda haka gaibu abin da baka sani ba. To ko da wannan fiɗin da nake ba da labari a ciro jariri, ilimin gaibu ne. Saboda mene? Ba kowa ya san shi ba. Gaibu ne ga wanda bai san shi ba, amma wanda ya sani ƙwararre a kan fiɗa shi kuma aikinsa ne. Saboda haka bai kamata ka ce ba wani ba, ka ce gaibu gaibu ba, kowane ilimi za ka iya zuwa tsakanin magarba da shi ka koya mutane. Ai ko lalle nan ake wannan harigidan da kake gani. Ba su zauna su yi karatu a makaranta, suna jin wa'azi ne tsakanin magarba da isha. Kowa a nan ya zama a nan ma da ya ishe shi kawai sai ya zama shak. To ban da ina magana kan waƙe, shi waƙe kamar da muka na ga a cikin maganar kun batun cewa lalle akwai bukatan mai waƙe ya zama ya san abin da yake faɗa. Wannan muhimmin abu ne. Ya zama ya yi karatu, ma'ana ya yi karatu. Karatu ba ya ji wa'azi ba fa, ya tankwashe ƙafa gaban malam ya an biya ana tarjama ana bayani, ya gama wannan littafin ya sa wannan, ya gama wannan ya sa wannan. Nan karatu yake, an fahimta ai. Ba wa'azi ba, mu ce ba wa'azi ba, amma ba ka gamsuwa da wa'azi. Wa'azi bai wadatar da kai ka zama malam ba, sai ka yi karatu. Karatu nan kuma dole kai fannonin karatu, musamman ka adabi, dun da larabci aka yi aka rubuta alqur'ani, da larabci aka yi alqur'ani, magana Allah ta'ala magana larabci ne, saboda ana buƙatar a san Arabiya luga. Ba lalle ka iya magana da larabci ba, malaman mu da ba su iya magana da larabci ba, amma sun san luga. Ko ta kalmomin sun san asalin su da sauransu da su da suka sarrafa da ma'anansu. Shine abin nufi. Ba wai mu iya magana da Arabiya ba, iya magana da Arabiya ba shine sanin larabci ba. Malamai da yawa, manya-manyan malamai har wanda suka rubuta Arabiya ba su iya magana da shi, amma dai sun san kalmomin. To za ka dole ka san luga da wanda aka sauka da alƙur'ani da shi, ka san da wanda aka rubuta zancen manzon Allah da shi, da tarihi da sira, duk ka san shi duk domin ka san abin da yake ka samu daga manqulat. Sannan kuma sai ka hada da maqulat, hankali, ilimin da ke tarbiyyantar da hankalinka kuma kai fikira sahihiyan fikira. To shi yasa kamar da kuce ya kamata ainihin mutum ya mutum fikira sahihiya, kar ya je wani wuri. To kuma sun sai kamar da kuce yan uwa da dama yanzu mutanen gari da yake sun fara gano abu, su ma sun shiga wannan gona na yabo daban-daban. Na ga wasu wanda suke akwai wani baban gida mafaka da yan mata suna waƙe jayyid, amma ba kyau su yi rawa. Waƙe ne za su iya yi da murya ɗaya, amma rawa ba kyau. Bai kamata mace ta duka tiƙa rawa wai tana yabo ba. An fahimta ai. Wannan rawan bai dace ba, amma dai waƙe yana da kyau. Ainihin ai waƙen da murya guda kamar yadda suke, ba tare da ɗaya za ta yi saura su rawa. Kamar yadda ce kuma mace ma tana iya yin waƙe amma ba ta rera ba. An fahimta, karanta. Yawa. Rerawa ko wanda za a karya murya, to shi ita ɗaya ba za ta yi ba, amma za su iya yi a gungu. Yawa. Sannan kuma lalle kamar da muka ce kuma lalle ne ya zama sun kalmomin da ake amfani da su wajen yabon nan sun dace da sanin ainihin matsayin waɗannan mutane. Kar a faɗi waɗansu kalmomi wanda yake nufin su a wurinsu yabo ne amma ya tashi a yabo. An fahimta ai. Akwai abin da yake kamar na shafa wani ke cewa mutane su gane cewa in ka ce ma amirul mu'minin, in ka ce masa annabi ka zage shi, ballantana ka ce masa Ubangiji, wai ya zubillah. Yawa. Ainihin yabo shine ka yabe shi da abin da yake shi ahalinsa ne. Wannan kuma kai ba za ka iya sanin ahalin abin da yake mako ahalo ba, sai dai kai naka yabon daidai gwargwado, amma kai kada ka yi zarbabi. To akwai masu suka wanda suke komai suna ganin shi a matsayin zarbabi ne, suna ganin ma gaba ɗaya ban ma ba kyau, har da yabon manzo Allah duk sun ta suka dangane da yabon manzo Allah. Mu dai adabin da muke farawa na koyan luga da littattafan yabo muke farawa.
Littattafan madahu ɗin fara da irin su dangin irin su Alburda da Bidimasi. Na su ina ƙaramin yaro duk waɗannan haddace su ne. Da zama zo ga ishiriniya da kuma 20 daɗi 20 wayakin muke mashi, da kuma wata riya ana ce wata wuya bayan ishiriniya. Duk irin wannan da littattafan yabon ne da su ne ainihin muka ɗora har zuwa ainihin irin su Makamatul Hariri da Shu'aratul Jahiliya, domin sanin luga, domin sanin lugogi. Sannan kuma lalle wannan yana da kyau ya zama mutane wajen yabo din sun da lizimta da fikira sahihiya. Fikira sahihiya muhimmin abu ne. To na san kuma mu'tamar ɗinku ya tattaɓo wayannan janibobin, saboda haka sai a ƙara ƙaimi a ga cewa shi mai waƙe yana isar da saƙo ne. Na san yan uwa da yawa sun ta isar da saƙo a waƙe, har ma wani lokaci in suka yi waƙe in na tashi zan ce ai ma kun gama wa'azi, duk abin da zan faɗa ma kun gama waƙe shi. Na san kuma Alhaji kan Shahid Shafi'u Kazaure, idan duk zaman da muka yi ko na Imam Rida ne ko na Sayyida Zahra ko sai ya ji ya mashe su waƙe, duk abin da aka faɗa sai ya koma ya tsatsafa shi ya zama su zama waƙe. To na san na ce aka yana da kyau daidai wannan lokaci da ake ta hujumi akan wannan al'umma tamu da nau'o'in hujumomi. Kun ga yadda aka bullo da batun wanda ake ce ma 'yan bindiga ɗin da kidnapping. Na san Malam Uzairu Badamasi ya ɗan yi ɗan waƙe kan kidnapping ko? Ne ce yana da kyau a yi waƙe-waƙe a nuna cewa waɗannan ta'addanci da ake yi maƙiyanmu ne suka kitsa suka kawo mana. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba wata ƙabila kuma da za a jingina mata ta'addanci. Idan mutum ya yi laifi yana da kyau kar a jefa mu a cikin wani irin ruɗami na faɗan ƙabila. Idan mutum ya yi laifi, shi ya yi laifi, ba a jingira mutanen garinsu ko mutanen ƙauyensu ko mutanen ƙabilansu. Misali, muƙaddara an sami wani mutum ya yi fashi, sai aka kama shi, sai aka ce sunansa Adebayo. To kun san suwa suke sa suna Adebayo ko? To yanzu Yarbawa ne 'yan fashi ko Adebayo ya fashi? To idan kuma Okeke ne ya fashi fa? Inyamurai suka yi fashi ko Okeke? To idan Balarabe ne fa, Bala ko Tanko? Idan Tanko ne ya fashi, Tanko ne ya fashi ko Hausawa? To haka ne kamata. Bai kamata sam a jingina laifi ya zuwa kabila ba. Wannan mummunan abu ne. Masu kuma da suke kitsa ma wannan suna son ne su haɗa mu faɗa. Saboda suka tsaya tsayin daka cewa wai Fulani ne, wai 'yan ta'adda, su ne 'yan bindiga da. To kuma suna son su a kowane rigima ne a yi ta kashe-kashe don abin da suke so kenan, su zo su ɗibi dukiya, mu ko su a ba mu bindiga mu kashe kawo kanmu. To yana da kyau ainihin irin wannan faɗakarwa ɗin ya zama shi ma ya shiga waƙe, waƙe ya nuna irin waɗannan, a riƙa faɗakar da mutane shi hattara kada su faɗa tarkon maƙiya wajen jefa mu a faɗan kashe-kashe. Waɗannan kashe-kashen mu gane ba wasu ne ba illa maƙiyanmu ne na waje. An nuna inda aka ce wasu wai su Boko Haram wai sun kai hari sansanin soja, barikin soja a Maiduguri, sun ƙona, sun kwashe makamai. Kai, wannan wa ake so a maida wawa? Alhali kuma da can mun tuma ta faɗa nan an ɗauka muna dai faɗa ne kawai, amma yanzu gashi wani ɗan majalisar Amerika ya fito fili ya ce su suke yi Boko Haram. To mai kuma kake jira? Ku ce Amerikawa suka zo suka kawo hari mana, ku faɗe su da sunansu. Yaran Amerika suka zo suka kawo hari, suka kashe sojoji, suka kwashe makamai. Wai har suna da drone, jirgin sama mara masu, wai Boko Haram suna da drone. Kai, kama suna aika jirgin sama, wai su Boko Haram ne. Wai amma Boko Haram wai almajirai ne. Wai wannan rainin wayo har ina? Amma shi da mutum wawa, ka gane a sarari take makiya ne suka kitsa wannan, suka zo suna suka ya matsa komi. Yanzu suna son ne yanzu mutanen nan soja su harzuka su je a nuna musu ƙauye a ce waɗannan mutanen ƙauyen nan menene su? Yau Boko Haram. Mai za su yi su kuma? Kisa kawai, suna ramuwan gayya.
Ƙarshe me muka yi? Ko gaya ma mun kashe kawo kanmu. A dama abin da maƙiyanmu suke so ke. Har zuka jami'an tsaro su je su kashe mutane wanda ba su gani ba. Abin da suke so ke, ai kashe kashe. To na san a shekarun baya akan an ta amfani da waƙe na masu kiɗa, har da ma masu nazami. Na san 66 na lokacin da aka yi rigima ɗin nan, an sa kowane mawaƙi ya yi waƙe kan a bar tashin hankali a lokacin da aka yi rigiman 66. Haka kuma duk lokacin da wani abu ya kunno kai, akan sa masu waƙe su nazamta shi ya zama ya isar da saƙo. Su mahukunta sun san mahimmancin masu waƙe da domin ma ya kamata lokacin da duk wani abu ya kunno kai, mu ma mu maishe shi a waƙe don mutane su fahimta. Yawa, insha Allah wal. To kan da yake magarba tana karatuwa, so za mu zama alwala kuma mai sallah insha Allah. Zan takaita alam da fatan Allah ta'ala ya sa mun amfana, kuma muna fata ya zama kamar an ce mu wa'annan wannan taron an daɗe ba a yi ba ko? To yana da kyau a riƙa yi akai akai. Kuma ga gashi kun kirawo ɗan dago da wane ne na yau ɗin nan? Zinawi? Zanawi? To Amazon. To yana da kyau kuma irin su sauran mawaƙa su ma a riƙa kirawo su, a riƙa tattaunawa tare. Duk sunan mu mawaƙa, akwai wani abu da yake haɗa mu gaba ɗaya. Muna mawaƙan addinin musulunci ne, ko ba lura ba? Na mawaƙan addinin musulunci. Manta da sunan naki, kar ka ce wai Tijjaniya ko Shi'a ko ma a wurin mu, bari mu na sha faɗi ma ni a wurin mu su Shi'a da Tijjaniya ba su yi karo ba. An fahimta ai, ba karo suka yi ba. Don da firka da mazhaba da ɗariƙa ba karo suka yi ba. Saboda haka, alal misali kamar Ƙadiriya, za ka ganta akwai masu yi a gabas da tsakiya da yamma. Wasu suna mazhaban Abu Hanifa, wasu suna Shafi'iya, wasu nan kuma suna Malikiya. Saboda ita ratsa tsakanin mazhabobi. Saboda haka ita ba al'amarin mazhaba ba ne, kuma ba firka ce ta aƙida ba. Tsakanin ya zama akwai Ash'arawa, akwai Maturidiyawa, akwai tana yiwa akwai Imamiyawa ma duk. Saboda haka ba abin da ya karo ne ba zai haɗu ba. Abin da ya karo ba, ma'ana in wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba ne, to ba za su haɗu ba. An fahimta ai. Amma idan abin da ba su yi karo ba suna iya tafiya tare. Su mutane gawa suna ganin karo a inda ba karo ne. Yawa, saboda haka idan aka ce mawaƙan addinin musulunci, falillahi alhamdu. Na sa akwai wasu mutane da wuyan gaske mu tafi tare da su. Su ne wanda na kira su takfiriyun, masu ce ma musulmi kafiri. To wannan ne fa yake da ɗan wahala. Sai dai sa su dawo daga rakiyan ce ma musulmi kafiri. Wannan ne kawai zai sa maza mun tafi tare. Ka zo kuna zauna kuna tafiya tare da mutum, amma shi yana ganin kai kafiri. To kaga yanzu kun taru a musulmi kenan. Tun da shi a wurinsa kai kafiri, na, a wurinsa ne kai kafiri, ba a wajen Allah ba. Shi yasa ma kawalasan da suke ba mu ko sun kwandare ta bai dame mu ba. Saboda me? Ai ba Allah ne kafirta mu, su suka kafirta mu, su ita ta kafirtawa, wannan bai dame mu ba. Da a wajen Allah kake kafiri shine matsala, ba a wajen mutum ba. Tunda addinin ba kana ma mutum ba ne, ya ce kira ka abin da ya ga dama. Amma matsalan shine idan har za a taru da mu, a haɗe da mutumin da shi ke ganin wannan ba musulmi ba ne, to akwai matsala. Amma ma in muka haɗu sunan mu mawaƙan musulmi, har ko shi ma mai takfiri kaga dole ya aje buhun kawalasan ɗinsa waje guda. Ko ba haka ba ne? Ya ce yanzu yana tare da ƴan uwansa ne musulmi, fa lillahi alhamdu. Sai ya zama ainihin sunan mu musulmi, kuma abin da ya damu ya damu. Alal misali kan magana abin da nake cewa abin da ke damu wannan ya damu kowa da kowa. Ya kamata ya zama kuma duka tare muka haɗu muka yi maganin sa, insha Allah wal muna fata ya zama an ci gaba da waɗannan mu'tamarori, kuma na fata Allah ta'ala ya haskaka al'umman nan da hasken iyalan gidan Annabi alaihi salam, kuma ya nuna mana lokacin da al'amura za su gyaru. Don al'amura ba za su ci gaba da lalacewa kamar yadda suke ba, insha Allah. Allah ya kawo mana gyara yadda zai zama wannan al'umma ta koma daram a tafarkin addinin musulunci na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa kamar yadda yake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.